Yanzu ka ji yarinya tana cewa wani ya zo neman ta, yana da kuɗi, ya yaudari iyayenta, ya baza musu naira ko ya baza musu sefa ko ya baza musu dala, ya je ya auri wannan ya saboda kuɗi da ya bayar. To kaga wannan akwai kaskanci a ciki, kuma kowa ya sani daga cikin iyayen akwai wanda kwaɗayin duniya yakan sa su rufe ido su ɗauki yarsu su ba wa mutum ko da ba shi da inganci, wanda wannan ba daidai ba ne. Ka zo ka sai da yarka. Wallahi na san labarin mutumin da yake gaya wani amininsa, ya nuna wata matarsa ga ta nan gangariya, masha Allah, kamar ita ta yi kanta. Ya nuna abokinsa, ya ce, "Kaga wannan yarinyar, sayanta ne da kuɗi na tsugu." Ya ce, "Kuɗi na zuba aka bani ita." Ashe yanzu a ƙasan nan akan je a zuba kuɗi a ɗauki yarinya a bawa mutum? Tabbas ana yi. So kaga wannan tsakani da Allah son zuciya ne na iyaye. So irin wannan aure an cutar da yarinya, kuma an yi abin da yake ba daidai ba ne ba, wanda yin haka ɗin zai iya lalata zaman aurenta, ya hana ta jin daɗi, shi ma ya hana shi jin daɗi. Mun sha gaya muku cewa in kuka zo kuka ba da 'yarku kuka aurar da ita ga wanda ba ta so, to ana samun rashin jituwa. Duk mutumin da ya auri matar da ba ta son sa, ina tabbatar muku, ku gaya masa, wallahi bai san aure ba, bai san daɗin aure ba. Wanda ya san aure ya san daɗin aure shine wanda ya auri matar da take son sa yake santa, amma ba matar da ba ta son ka ba. Me jin daɗi a cikin auren matar ne kai? Me za ka samu a cikinta? Ga mata nan da yawa, wani samu sai ba a gafir. Allah ya baka rufin asiri, Allah ya baka arziki, Allah ya baka dukiya, ka je ka auri wacce take son ka mana. Me za ka je ka zuba kuɗi ka auri wadda ba ta son ka, ta je ta sa maka shinkafar bera ta halakar da kai? Ba gashi nan shi yasa suke ta yanka mazajen suna ta kashe su ba. Kada wani ya je ya auri matar da ba ta son sa, ko ya auri yarinya da ba ta so. Kana zuwa ta nuna ba ta so, lakum dinukum waliyadin, je ki gaba. Allah kiyaye, Allah baki naki nema, Allah ba ta. Ga sunan mata bila adadin wanda za su nuna suna son ka masu yawa. So lalle muna faɗakarwa a daina aurar wa yara mazajen da ba sa son su. Kuma iyaye, ku ji tsoron Allah, ku daina karɓan dukiya, abin duniya, tsamanan kalilan, kuna yi wa 'ya'yanku auren dole ko ku samu kuɗin. Nawa mijin zai baku? Zai muku maganin talauci ne? In kuka ɗauki 'yar taku kuka bashi, har abada zai raba ku da talauci? Dan ya kai ka umra alaji, dan ya kai ki umra, dan ya muku kaza, dan yana baku abinci, dan yana muku kaza, me a ciki? Ku zaɓa wa 'yarku gidan da za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ko da a gidan ƙasa ne ko gidan kara ne. Na'am, na yadda cewa dukkaninmu ba wanda baya son 'yarsa ta samu gidan sauƙi, gidan hutu, gidan rufin asiri. To amma a bata dama ta zaɓi mutumin kirki. Sai dai kuma 'ya'ya mata, ina ja muku kunne, ku daina yi wa iyayenku auren dole. Dan kuma 'yan matan kuna yi wa iyayenku auren dole. Sai yarinya ta je ta ɗauko mutum mabarnaci, fajiri, mazinaci, ɗan luwa.